Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda a wannan bidiyon Allah yadda za mu yi magana akan masu fama da matsalar dattin mara, fitar farin ruwa, da dai sauran dukan matsalolin mara. Idan mutum yana fama da matsalar dattin mara, yana so ya wanke dattin maran shi, to zai iya amfani da wannan hanyar da za mu faɗa, wanda in dai ya amfani da ita to cikin sauƙi zai samu waraka ba tare da ya sha wata wahala ba. Wanda dalilin da ya sa muka buɗe wannan channel ɗin ne musamman domin mata, mu dinga ba mata sirrika wanda za su gyara rayuwansu, su gyara zamantakewansu, su gyara auratayyansu, su gyara mu'amalansu, mu kawo musu hadisai, mu tunatar da su, sannan kuma mu ba su shawarwari na yadda za su zauna lafiya da mazajensu da abokan rayuwansu da iyayensu. Domin mace ita dama rayuwanta gaba ɗaya mataki-mataki ne. In ta fita daga wannan matakin sai ta koma wannan matakin. Tun a gidanku in kika taso kina ƙarama ana renonki, da kin fara girma kuma sai renon ya ƙaru. Da kin fara girma sai ki kai matakin da za a miki aure, da an miki aure kuma kin bar gida kin koma wani gidan. Daga wani gidan kuma a nan kuma zai zama da kin ɗauki kamar wani nauyi a kanki. Shi yasa ma ake cewa girma na mutane ya kashi biyu ne. Akwai girma na shekaru na hankali kenan nake nufi. Akwai girma na hankali, akwai kuma girma na jiki. Wani zai iya girma na jiki amma kuma bai girma na hankali ba. Wani kuma zai iya girma a hankali amma kuma bai girma a jiki ba. Wanda kuma idan mutum zai shiga matakin aure ko idan mace za ta shiga matakin aure, ana so ta haɗa waɗannan guda biyu. Ya zamana tana da girma na jiki, ta kai a ce ta yi aure, sannan kuma tana da hankalin da za ta iya ɗaukar ɗawainiya ta iyali. Ma'ana tana da hankalin da zai zama da za ta iya bambance ga abin da ya kamata ta yi, ga abin da bai kamata ta yi ba, muhimmancin wannan nauyin da yake da shi a rayuwanta wanda za ta iya zamantakewa ta aure. To shi yasa ana so a duba waɗannan abubuwan guda biyu ma kafin mace a aurar da ita. In dai aka duba waɗannan abubuwan guda biyu ya zama ta cika su, to in Allah ya yarda in dai an mata aure za ta zauna lafiya ƙalau cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. Ba dai wannan ne ya kawo mu ba, ya zo ne a zance. Za mu yi magana akan yadda ake magance dattin mara ko sanyi ne, fitar farin ruwa da duk wasu matsaloli, in Allah ya yarda za a samu waraka a su. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan abin da za a yi amfani da shi wajen wanke dattin mara, akwai abin da ake wa shayar, ake cewa shayar ruman, ruman da muke magana, ruman wanda ake ce masa pomegranate peel. Ɓawon shi, ɓawon ruman, shayin ɓawon ruman, pomegranate peel, pomegranate peel. Dama duk abin da aka ce za a yi shayi to ai mostly ana tunanin busasshe ne, musamman abin da yake kamar ruman wanda in ya zo a ɗanyen shi gaba ɗaya cikin shi ma ruwa ne, sai dai a ce juice za a yi. Idan kuma ba a ɗanye ba ne ba za a tafasa, to sai dai a ce busasshe ne. Kuma in dai za a ce busasshe ne to sai dai ya zama na ɓawo. To ana shayin ruman, idan aka samu ruman, ɓawon ruman, idan gari aka yi sai a ɗebi kamar cokali ɗaya a tafasa da ruwa kofi 1.5. Idan kuma ɓawon ne sai a ɗan samu kaɗan sai a tafasa da ruwa kofi 1.5. In aka tafasa shi sai a sauke shi, sai a sa zuma sai a sha. In Allah ya yarda to in dai ana sha to za a samu waraka a matsalolin mara, matsalolin mara ko fitar farin ruwa ko dattin mara ko wanne irin abu dai na mara. In Allah ya yarda zai wanke mara cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.